Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna nawa ga wata kenan? Ba masu goma. A wayanan nan. Dama cikin gari an masu takwas ma sai ga samu. Amma nan nake magana. Nan cikin masallaci. Da yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 27 ne ko nawa? 28 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Alƙasas. Jiya mun tsaya daidai aya ta nawa? Ha?
62.
Jiya mun tsaya daidai aya ta 68.
69.
Za mu tashi da tara ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ya kai ba ta ƙara bai.
وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Allah ta'ala ya ce wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum, kuma Allah mahaliccinka ya san abinda wato zukatansu ke boyewa, wa ma yulinuna, da kuma abinda suke bayyanawa. Irin wannan aya ta gabata a cikin suratul Namli. Allah ta'ala ya ce wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linuna. Can Allah ya ce wa inna rabbaka, nan kuma sai Allah ya ce wa rabbuka. Can Allah ta'ala yana ƙarfafawa, nan kuma Allah yana ba da labari. Duk lokacin da kaga Allah ta'ala yana ƙarfafa zance, to wanda ake ƙarfafa zancen yana ɗan shakku haka. Idan kuma ba shakku ba kokwanto, kawai sai a baka labari. Ba ɗaya bane da mutum da zaka ce wallahi an yi kaza, da wanda zaka ce mashi kawai an yi kaza. To amma saboda mu ba mu san mahimmancin zance ba, ba ruwanmu. Labarin da ba ya buƙatar rantsuwa ma sai mu rance ce billahi lazi la ilaha illa huwa. Ana ba da labari a rance ne idan ana ganin mutum in an gaya mashi ba zai yarda ba, sai a yi mi, sai a yi rantsuwa. Yawwa, sai ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ko na rantse da Allah, ko na rantse da girman Allah, shikenan. Amma an kasan kawai labari ne kake yi kuma kowa na saurare, kawai sai ka ci gaba da bada labari. Irin wannan rantsuwan ba ta da amfani. To shi yasa nan sai Allah ta'ala ya ce wa rabbuka ya'lamu, mahaliccinka Allah ya san ma tukinnu suduru mu, abinda zukatan su ke boyewa. Mana da abinda zuciya take ɗauke da shi, da abinda ta riƙe ta ɓoye, Allah subhanahu wataala tun kafin ta riƙe ta ɓoye shi ya san abin. Allah ya san me za ka riƙewa, me za ka ɓoyewa, me za ka sanyawa a cikin zuciyarka wanda babu wanda ya san shi in ba Allah ba. Tun kafin ka sanya shi, shi Allah ya san wannan abu. Domin da yana cikin halittun Allah subhanahu wataala. Wa ma yulinuna, kuma abinda mutane suke bayyanawa tun kafin ka bayyana Allah ta'ala ya san abin. Kamar yadda Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Allah ta'ala ya ce duka ɗaya ne, wanda ya bayyana magana a cikin ku da wanda ya ɓoye a wurin Allah da ɗaya ne. Da wanda yake ɓoyewa da daddare da wanda yake tahiyar shi da rana yana abin da yake duka Allah subhanahu wataala ya sani.
Yasa Allah ta'ala ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Allah ta'ala ya ce ku bayyana magana ko ku ɓoye ta, Allah lalle ya san abin da yake cikin zukata. Wata aya Allah ta'ala ya ce wa in tajhar bil qawli
إنه يعلم السر.
fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan ka bayyana magana ko ka ɓoye ta, to shi Allah ta'ala ya san boyayyen magana kuma ya san bayyananniya. Ma'ana Allah ta'ala alimun bi kulli shay. Inna Allah bi kulli shay'in alim, ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya zagaye sani da komai. Wata aya Allah ta'ala ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Abinda zukata suke boyewa to Allah ya san shi. Don haka kama Allah ta'ala a cikin wannan yana ba mu tsoro ne game da ilimin shi. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kanshi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Duk abin da kuke yi a gaban Allah kuke yi shi, domin Allah alimul ghaibi ne wa shahada. Allah masanin abin da ya boyi gare mu ne da abin da ya bayyana gare mu. Allah ya san komi dalla dalla, babu wani abu da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan ɗaya daga cikin ayoyi ne da suke nuna wato dimbin ilimin Allah ta'ala wanda bai da iyaka, wanda babu wanda ya san adadin shi sai shi Allah mai shi. Yasa Allah ta'ala wani wuri ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wurin Allah ne mabudan gaibi suke, babu wanda ya san su sai Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ya san abin da ke cikin teku gaba ɗaya. Teku litir nawa ce, tano nawa ne, me ke rayuwa a ciki, kifi nawa ke ciki, ƙwari nawa da ba kifi ke rayuwa a ciki, arziki nawa ke ciki, duka Allah ya san komi. Yawan ƙasar da ke ƙarƙashin ruwa, nauyinta nawa ne, Allah ta'ala ya sani. Haka nan waje, duk abin da ke waje gaba ɗaya Allah ta'ala ya sani. Ya san yawan rairan da ke cikin duniya, ya san yawan tsakoyin da ke cikin duniya, ƙanƙarin da ke cikin duniya, duka Allah ya san su. Da mu nawa muka mutu, nawa muke rayuwa, nawa ke kwance ba su lafiya, nawa ne masu kuɗi, nawa ne talakawa, nawa ne masu iko, nawa ne masu mulki, nawa ne masu shugabanci, nawa ne masu ɗaukaka, nawa ne masu hankali, nawa ne taɓaɓɓu, duka Allah ta'ala ya sani. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Allah ta'ala ce babu wani kunnen ici daga cikin kunnuwan itace da zai faɗuwa ba ce Allah ya sani. Itacen duniya kaf ɗinsu, to kai ice guda ma aka baka, an baka aiki, baka iyawa ice ɗaya ma, saboda ba lokaci da yake kakkaba ba. Kaga wannan yana tilasta ka tsaya wurin kullum ko kwana ba kai yawa, dan cikin dare ka guda nawa ya faɗo, kuma nashi ne koko daga wani wuri ne iska ya zo da shi. To Allah ta'ala ce illa ya'lamu wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu wala habatin fi dhulumatil ardi. Babu wata ƙwaya da za ta faɗuwa a cikin duhun ƙasa, cikin dare tsananin duhu, ƙwaya ta faɗi, ko wace irin ƙwaya ce, wala ratabin ko busassa ɗanya, wala yabisin ko busassa, illa fi kitabin mubin, face wannan yana nan a cikin littafi wanda yake bayyananne. Wani wuri Allah ta'ala ce inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin tashin alkiyama na wurin Allah, babu wanda ya san shi za tashin alkiyama sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah ya san duk abin da ke cikin cikunnan mata mahaifinsu, abin da suke ɗauke da shi na juna, Allah subhanahu wataala duka ya sani. Namiji ko mace, ɗa ɗaya ne ko biyu, maza ne ko mata, za su rayu ko ba za su rayu ba, me matsayinsu in sun zo duniya, musulmi ko ba musulmi ba, talakawa ko mawadata, masu ilimi ne ko masu matsayi, duk abin da ke cikin mahaifa Allah subhanahu wataala ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada.
Babu wata rai da ta san me za ta yi gobe, babu wanda ya san me zai aikata wa gobe sai Allah subhanahu wataala. Yawwa, saboda Allah kulle yaumin huwa fi sha'an, Allah kowace rana kowane yini yana cikin wani sha'ani. Saboda haka ba lalle ne abin da ka tsara ba ya tabbata gobe ba. Yawwa, ka iya tsarin ka, shi kuma Allah da tsarin shi, to dole ka dawo kan tsarin Allah. Babu wata rai da ta san yaushe za ta, ina za ta mutuwa, a wace ƙasa. Duk wannan Allah subhanahu wataala dai ya san shi tun bai yi ka ba, tun bai kowa ba, dai ya san haka za ta faruwa. To da haka Allah ta'ala yana ba mu tsoro cikin wannan aya cewa mu san ba Allah ta'ala masanin komi ne, mu yi ƙoƙari mu zanke ɓoye alkhairi a cikin rayuwarmu, mu bar zamba cikin aminci. Kuma in mun yi, mu sani abin bai tai gaban za ba, yana nan Allah na riƙe da wannan abin. Domin wa ma kana rabbuka nasiya, Allah mahaliccinka bai kasance mai mantuwa ba, Allah bai mancewa. Saboda haka tsoro ne Allah subhanahu wataala yake ba mu, mu bar ɓoye sharri, mu bar ɓoye mugunta, mu bar ɓoye munanan manufofi a cikin zukatanmu, domin mahaliccinmu Allah ta'ala ya san da abin da muke yi. Kuma Allah ta'ala yana karantar da mu cikin wannan aya cewa da abin da za mu yi dan Allah, mu bari da duk ibada gaba ɗaya mu tsaya mu yi ta dan Allah. Muna ganewa ku? Duk ibada gaba ɗaya mukhlisina lahu dina, mu zamanto masu yi dan Allah. Sallan mu dan Allah, masallaci da muke zuwa mu je dan Allah, makaranta da muke zuwa dan Allah, wa'azi da muke zuwa dan Allah, sadaka, komai za mu yi domin Allah subhanahu wataala. Kan mu bata rayuwarmu, kan mu bata lokacin mu, mai asarar lokacin da Allah ya ba mu mai yawa. Ka san awa nawa Allah ya baka matsayinka na mai shekara 30? Awa nawa Allah ya baka? Mai shekara 40, ka san ko awa nawa Allah ya baka? Sai ranar alkiyama Allah ya gwada maka su awoyin, ga sunan rakwacam, ai ta gwada ma cikin kowace awa ga abin da kake, ga abin da kake, ga abin da kake, ga abin da kake. Saboda haka mu kiyaye bata lokacin mu. Bata lokaci shine yin ibada dan wani Allah ba dan Allah ba. Wannan bata lokaci ne. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa Allah, kuma shine Allah, la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Shi dai Allah wanda ya san abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana, to kuma shine Allah da babu abin bauta da gaskiya sai shi. Ma'ana Allah ta'ala shine wanda ya kadaita da wato bauta, shi kada yake bauta ma, babu wani abin bauta wanda ba Allah ba. Kamar yadda ka san babu wani mahalicci wanda yake halitta ko kuma wanda yake zaɓen wanda ya ga dama in ba Allah ba, to haka ma babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Abin bauta ku abin bauta ne guda ɗaya, babu abin bauta da gaskiya sai shi, mai yawan rahama mai yawan jin kai. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, wanda yake rayayye tsayayye, rayuwar da ba ta karewa, tsayuwar da ba ta karewa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Ku sani fa kadai abun bautawa ku Allah ne shi kadai, wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wasi'a kulli shay'in ilma. Allah ta'ala ya yalwaci komi da sani, ya san komi sani yalwatacce, ba kwantataccen sani ba. Allah ya san komi cikin shi da wajen shi. Saboda haka Allah ta'ala shi kadai ya kamata a bauta ma. Me yasa Allah ta'ala ya zamanto babu abin bauta da gaskiya sai shi? Saboda duniyar nan da muke ciki shi ya samar da ita. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku mutane, Allah nan kowa da kowa ya kira, ya ce ku bauta ma Allah mahaliccinku wanda ya halicce ku, wanda ya halicci waɗanda ke gabaninku, domin ku samu tsoron Allah. Wani Allah sai ya ce alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Allah ne wanda ya sanya maku ƙasa shimfidaddiya, Was samaa binaa, kuma ya maku sama ginan naga ta nan. Was samaa banainaha bi aidin wa inna lamusiyuna.
Aidi.
Allah ya ce sama da kuke gani mu muka gina ta, da ƙarfin mu muka gina ta, kuma gina ta ne a cikin kwana 2 kawai. Ba dan ba a iya gina ta kasa ga kwana 2 ba, Allah ta'ala ya ka saboda wata hikima ta shi. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Allah ya ce da wannan ruwan ne Allah ya fitar da wato ‘ya'yan itace gare ku don ya zamanto arziki gare ku. Kaga a nan Allah ta'ala ya faɗi halitta, Allah ya faɗa ƙasa, ya faɗi sama, ya faɗi saukar da ruwan sama, ya faɗi da kuma fitar da tsirrai daga ƙasa. Allah da ya wannan to shi kadai ne za a bauta ma. Wanda ba ya iya ɗaya daga cikin waɗannan, ɗaya ma ba duka ba, ɗaya, to ba Allah ba ne shi, bawan Allah ne, halittar Allah ne. Wani wuri Allah ta'ala ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Allah ta'ala ce lalle mahaliccinku Allah shine wanda ya sammai da kasai a cikin kwana 6, sa'an nan ya ɗaukaka da daidaiton da ya dace da shi akan al'arshi. Kuma Allah ne wanda yake juya al'amari. Yawwa, Allah ne wanda ya kawo mu cikin wannan lokacin da muke ciki, muna azumi kuma ana sanyi ana iska. Shine wanda yake juya al'amari, bai da abokin tarayya ciki. Ma min shafi'in illa min ba'di idni, babu wani mai ceto sai daga bayan izinin Allah subhanahu wataala. Zalikumullahu rabbukum fa'buduhu. To wancanan ku fa ya ku mutane shine Allah subhanahu wataala, ku tsaya ku bauta mashi. Afala tadhakkarun? Allah subhanahu wataala ya ce mutane ba za ku saurari wa'azin da ake muku ba. Kaga a nan ma Allah subhanahu wataala ya zano mana ayyuka nashi wanda ba mai yin su sai shi, kuma sai ya ce a tsaya a bauta mai. Da haka kenan babu wani wanda ya cancanci bauta sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Shi yasa nan ma Allah ta'ala ce wa huwa Allahu la ilaha illa huwa. Shi Allah shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai dai shi. Sai Allah ya ce lahul hamdu, yabo ya tabbata ga Allah shi kadai. Asalin wannan alhamdulillahi ne asalin shi, ko alhamdulahu. Da alhamdulahu yabo nashi ne, da shi kadai yake da yabo. Wane ya kai matuka?
Shi kaɗai yake da.
Shi kadai yake da yabo. In ka ce lahul hamdu to ka ce shi kadai yake da yabo, ma'ana shi yake da abin da za a yaba mashi a gode mashi. Da lahul hamdu ɗin nan da alhamdulillah duk ɗaya ne, sai dai wani ya fi kai wani matuka a cikin zance. Lahul hamdu yabo na Allah ne shi kadai. Wannan mubtada ne da khabar. Alhamdu shine mubtada, lahu kuma shine khabar. Muna ganewa ko? Fil ula a duniya wal akhirah da kuma lahira. Ma'ana Allah subhanahu wataala shine wanda ake yabo cikin duk abin da yake aikatawa. Saboda mi? Saboda adalcin Allah, saboda hikimar Allah. Shi Allah ta'ala a kowane yanayi kake kamata ya ka gode mashi. In kana jin daɗi ka ce alhamdulillah. In kana shan wahala ma ka ce alhamdulillah. Ba ji Bahaushe ya ce ba ana gode ma Allah ko ana bakin kasu wanda yake bakin kura yi ƙarshen shi ya zo, sai ka gode ma Allah. Ba kururuwa za ka yi ta yi ba, ka gode ma Allah. Wannan shine rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya ji daɗi sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sai ya ce godiya da yaban Allah ya tabbata wanda da nema shi ne kyawawan abubuwa suke cika. Idan kuma abin da ya zo mashi baya da daɗi Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaki cewa alhamdulillahi ala kulli hal, yabo da godiya sun tabbata ga Allah a kowane yanayi. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana ta cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah bai bayyana ina ne alhamdulillahi din ba sai cikin wannan aya. Alhamdulillahi rabbil alamin ba hoda a ina ba. Ko an wani alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, nan ma ba faɗi ba, sai dai a faɗi yabo ya tabbata ga Allah wanda ya kaza, amma a ina ne yaban ya tabbata gare shi? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu. Can sai Allah ta'ala ya faɗi fil akhirah wa huwa al-hakim al-khabir. Alhamdulillah fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin matna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir. Duka Allah ta'ala sai ya faɗi ga inda ake yaban nashi. Walahul hamdu fil ula wal akhirah, ko lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah subhanahu wataala yabo ya tabbata gare shi. Al'ula ita ce duniya. Allah ya ce wa inna lana lalakhirata walule. Allah ya ce lalle lahira da duniya, ma'ana ƙarshe da farko duka namu ne. Kuma Allah ta'ala ya ce amlil insani ma tamanna walillahi lakhiratu walule. Allah ta'ala ya ce koko mutum yana ganin da abin da yake guri zai same shi, da abin da kake so kana ganin abin da kake guri sai ka same shi, yana yiwa? Ba yiwa. Ma kullu ma yatamannahu al-insanu yudriku, ba da abin da mutum yake fatan ya samu ba zai samu. Inda ana samu, inda ce da abin da kake fata ka samu, sai a yi ta fata dada, a yi ta fata, saboda da kai fata samu abin za ka yi. A sai in Allah ya ga dama. Allah ya ce falillahi lakhiratu wal ula. Allah ta'ala ya ce lahira da duniya duka ta mu ci, ta Allah ce shi kadai, bai da abokin tarayya a ciki. To da haka Allah subhanahu wataala shine wanda ake yabo ake gode mashi saboda kyawawan ayyukan shi, saboda hikima Allah da adalcin Allah. Walahul hukmu, kuma hukunci ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana Allah ta'ala shine wanda hukunci na ne shi kadai. Ma'ana hukunci akan al'amuran rayuwa gaba ɗaya, ta addini ko ta rayuwa, na Allah ne, bai da abokin tarayya, shi kadai ne. Muna ganewa ko? Ma'ana Allah ta'ala shine wanda in yayi hukunci ba mai biyo baya, ba mai cin gyara. Yawwa. In ma ka ci gyara da bakinka, amma ba za ka ci gyara da aikin ba. In ma ka ce ba yi daidai ba, to sai ka gyara, sai ka daidaita. Don akwai masu cin gyara da baki, amma aikace ba su yawa. Yawwa. Saboda haka Allah ta'ala haka ya faɗa, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah ne yake yin hukunci, babu wanda yake biyo baya ya ci gyaran Allah ta'ala ga hukuncin shi. Me yasa? Saboda ƙarfin Allah, saboda galaban Allah. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah ta'ala shine wanda yake mai iko fiye da bayan shi. Wa huwal hakimul khabir. Kuma Allah shine wanda yake mai hikima, gwani, masani. Kuma Allah ta'ala ce wallahu ghalibun ala amri walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah ta'ala shine wanda yake galaba akan al'amarin shi, shine mai rinjaye kan lamarin shi, sai dai mutane ba sani ba. To Allah saboda ƙarfin shi da galabar shi da hikimar shi, shi yasa Allah subhanahu wataala bai isa ya hukunci ba wani ya zo ya tada. Kuma saboda rahama Allah subhanahu wataala, duk abin da Allah zai yana yi ne saboda tausaya ma halittar shi, kawai don tausayin halitta. Duk abin da kaga Allah ya ce mu yi saboda yana tausayin mu, akwai alheri ciki. Duk abin da kaga Allah ya ce mu bari, yana tausayin mu ne saboda sharri ne a cikin abin. Haka Allah subhanahu wataala yake. Wa ilayhi turja'un. Sai Allah ta'ala ya ce kuma zuwa ga Allah ne za a maida ku, ya ku mutane.
Mana gaba ɗayan ranar alkiyama za ku koma wurin Allah subhanahu wataala, domin Allah ta'ala ya saka ma kowa abin da ya aikata da irin aikin shi na alheri ko na sharri, kamar yadda Allah ya ce ba man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikata daidai da girman ƙwayar zarra na alkhairi zai gani shi ranar alkiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata daidai da girman ƙwayar zarra na sharri, ka san zarra dan ƙwaro ne, dan ƙararrami, an ce ƙwaro ne wanda daga shi babu wani ƙaramin ƙwaro, ko kuma ɗayan rana ɗaya cikinsu. Ma'ana aiki ko yaya ka yi shi mai kyawu ko mun kankanta shi, to za ka gan shi ranar alkiyama. Cikin mi? Cikin littafin aikinka kana karatu za ka gani. A aiki ɗan kanan wanda ka rena kana ganin ba komai ba ne na sharri, ko yaya yake sai ka gan shi a cikin mi? A cikin littafi. Kai da kanka za ka karantawa. Kafa bi nafsika Aliyaka al-yawma hasiba.
عليك حسيبا.
Yau a yau ka isa kama kanka hisabi, domin iqra kitabaka ne, ka karanta littafin ka da kanka. Man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Da abin da ka aikata, in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Idan abin da kai koyaya yake, koma bayan ƙwayar komayya yake, ƙwayar dawa ko ta gero ko ƙasa gare ta, Allah subhanahu wataala ya ce in tana sama sai Allah ya zo da ita, in ƙasa take ma sai Allah ya zo da ita. To abin da kai koya yake sai Allah subhanahu wataala ya maka sakayya akan shi. Me yasa Allah zai maka haka? Saboda Allah adalin sarki ne. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah maliccinka baya zalunta kowa. Kowa Allah daidai yake mashi. Kowa Allah ta'ala yana mu'amalanta shi da yadda ya yi aiki a rayuwar shi ta duniya. Da haka za a maida ka wurin Allah. Koma wannan wurin Allah ba irin komawa ce ta duniya ba, ba irin taron duniya ba ne, ba irin zuwan ka duniya ba ne ka yi abin da ka ga dama. A ranar alkiyama rana ce da za ka yi tsaye gaban Allah, ba ka cewa i, ba ka cewa a, sai in Allah ya ce ba ka ce. Kuma babu wani ɓoyayyen aiki da zai ɓoye ga Allah subhanahu wataala a wannan rana. Gaba ɗaya da tun Allah bai halicce ka ba yana nan abin, kuma ka zo kai, kuma Allah ya ce kai mala'iku ku buwa ne da rubutu, duk abin da ya ku zanki rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ta'ala ya ce lalle akan ku akwai masu tsaro, masu daraja, masu rubutu, sun san abin da kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum ba zai lafazi da wata magana ba mai kyawu ko mara kyawu ba ce tare da shi akwai mala'ikan da yake rubutawa. Shikenan sai mu saki bakunanmu, mu saki idanunmu da kunnuwanmu, mu saurara, mu kalla, mu faɗa abin da muke so mu yi. Mu sani ana ta rubutawa, ana tsare da mu, ana rubutu. Ba abin da za mu yi ba sai mala'iku sai sun rubuta su kai ma Allah subhanahu wataala rahoton abin da suka yi. Dama Allah tun bai halicce su ma ya san me za ku yi. Mala'iku haka suke, suna yawo, yanzu haka suna nan wurin, suna nan suna sauraron alkhairi, kuma sun rubuta sunan duk wanda ya zo. Duk wanda ya zo wurin nan sun rubuta sunan shi. Duk wanda ma yanzu zai zo, ko sai an jima ko ƙarshe, ko sai ya ji ana addu'a ya zubo da gudu, ce bare ya zo a yi addu'a da shi. Shi bai damu da karatun ba, tunda da yana cewa Allah ya raba mu da talauci, bare ya zo. Hada shi da hada su duk za a rubuta sunansu. Mutanen kirki, majalisa da ake karatun Alkur'ani da ambatan Allah subhanahu wataala, manzo Allah ya ce duk wanda ya rabe su albarkacinsa yake samu.
Wani ba karatu ya zo ba, wani yana dan tahiya ya ga ana karatu ya ce bare ya tsaya ya sai da shayi shi, saboda ya san in ana karatu wani jikin shi na danyen abin nan, ya ce a zubo mai shayi. Wani kuma zai zo da dan kilishin shi yana talla sai ya dan faka shi, ba wa'azin ba, a in kun kare ku zo ku sai kilishi. Wani da dan balangon shi, wani da ya tare da shi, wani tallar kudu yake yi. Duk su ba karatu suke ba, ko ba su damu da karatu ba. Amma duk da haka nan manzo Allah ya ce humul qaumu la yashqa jalisuhum. Waɗannan mutanen masu ambatan Allah, wanda ya zanna tare da su bai tabewa. Daga zanna ya tare da su wani abu ya kawo shi, shi ba karatun ya kawo, abinda suke ya kawo shi ba, amma manzo Allah ya ce wanda ya zanna tare da su la yashqa, bai tabewa. To saboda haka mala'iku suna nan suna ɗaukar sunan kowa, sai dai inda daɗin yake wurin Allah ne. Shi Allah haka kai mai shi za ya ce to da wane da wane da wane ba dan ni suke ba, ku sanya su layi kaza, ba su da ladan wannan wurin da suka shi. Su saura kuma duk dan ni suka yi. Su mala'iku ba san gaibu ba, ba san cikin mu waye zo nan dan Allah ba, waye zo nan dan a gan shi ba, waye zo nan dan alfahari ba, waye zo nan dan ka a ce bai je ba, su ba sani ba, amma shi Allah ya san wannan. Haka babu wani abu da zai ɓoye ma Allah subhanahu wata'ala na niyoyinmu da manufofinmu, duka Allah ta'ala ya san komi. Allah ya kara mana imani. Da Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum, ka gaya musu ya Rasulullah, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila, idan Allah subhanahu wataala ya sanya maku dare sarmadan dawwamamme ila yaumil qiyamati, har zuwa tashin alqiyama, dare ya tsaya kawai dip, a tsaya cikin duhu, rana take hitawa. Allah ya ce wani Allah ne abin bauta wanda ba Allah ba ya tikun bidiya, wanda zai zo muku da haske? Akwai shi? Allah subhanahu wataala ya ce ba za a samu ba. Man ilahun ghayrullah yatikum bidiya afala tasma'un. Allah ya ce shin ba ku jin abin da ake gaya muku? Allah ya ci gaba da cewa qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Allah ya ce qul ara'aytum, ka ce masu ku gaya mani, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara, idan Allah ta'ala ya sanya maku rana yini sarmadan dawwamamme ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama, man ilahun ghairullahi yatikum bilayl, wani abun bauta ne da ba Allah ba wanda zai zo maku da dare, taskununa fi, wanda za ku samu natsuwa ku kwanta a cikin shi ku huta, afala tubsirun. Allah ta'ala ya ce shin ba ku ganin abin da ake gaya muku? Bana cikin waɗannan ayoyi guda biyu Allah subhanahu wataala yana faɗin baiwa da kyauta da nema da ya akan bayin shi ta hanyar yadda Allah ta'ala ya sauƙaƙe masu wato dare da yini. Allah ya hore mana shi, ya ba mu shi, waɗanda ba yadda za a yi marayu dole sai da su bin duka. In guda ya zo guda bai zo ba to mun shiga uku. Ba mu iya rayuwa sai da dare kuma sai da rana. Dare don mu huta, saboda ɗan adam yana son hutawa.
Rana kuma dan mu je mu yi fafataka, mu yi ta abin nan, faɗi ka tashi, mu ta kai da kawon mu, mu ta ayyukan mu. Wani ya tai masallaci, wani ya tai makaranta, wani ya tai wurin aiki, wani ya tai wurin kasuwa, haka dai ga yana. In aka bar mu guda cutuwa za mu. In aka bar mu dare, a ce kawai cikin dare cikin duhu za mu yi ta rayuwa. Kuma dan adam yana son ne, kana buƙatar duhu kuma kana buƙatar haske. In haske ya maka yawa sai ka cutu, kuma in dare duhu ya ma yawa sai ka cutu. To kowane kana buƙata. Shi yasa Allah ta'ala sai ya daidaita abu, sai ba mu dare don mu huta. Saboda wani a rayuwar duniya in za a tsayawa cikin rana to bai gajiya da nema, sai dai kwalwar shi ta fashi. Yayin ta gaji ba sai ta fashi ba. Ba haka za ka ganin wani ƙarfe 2 na dare da ya tare da shi yana gyangyaɗi, yana jiran wanda komi za yi. Cinikin nawa za ka yi wannan lokacin? Kaga kamar bai so a yi daren ba. Tsit ba kowa, kowa ya watse, amma ka gan shi wani lungu kashi kawai sai gan shi zanne yana gyangyaɗi. Suka ɗan tattaba shi suka shiru sai su kwashe mai kaya. Ba kowa kusa da shi, kowa ya yi haƙuri, kama ka taika haƙuri, a gobe kuma Allah ya kai mu. Ta abin da kai tun da sahi, ai ya isa haka. To ire-iren waɗannan suna da yawa. Dan wani in dai ba gani tsit kawa ta ɗauke ba, ba mai motsi, to bai gajiya da neman duniya. Kullum kowane lokaci da Allah ta'ala ya kawo daren kowa ya tafe shi, shi ma in dai ya ga tsit ya ga kai ya yi hawa da ya zuwa wanda ya sai wani abu ya tattara kayan shi da shi. To kaga ana buƙata haka da rana. In aka bar mu da rana mu yi ta nema, mu yi ta nema, mu yi ta nema, ba gajiya, ba ka kwana, sai zuciyarka ta cutu, sai kwalwarka ta samu matsala. Sai Allah ta'ala ya dakatar da wannan, ka je ka huta, waje alna naumakum subata. To Allah ta'ala yana gaya mana cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan dare ko yini da Allah subhanahu wataala zai sanya shi da wamamme ya tsaya haka, da haka ɗin ya cutar da mu, kuma da zukatanmu sun ƙoshi. Ka san ɗan adam kuma yana son mi? Ɗan adam yana son sauyi. Ɗan adam bai son abu guda, ai ta abu guda kullum. Ɗan adam kullum yana son ya ji sabon abu. Rayuwar shi haka take, tare da cewa tsohon abun ma bai gama da shi ba, amma kuma sabo yake so. Bai gama yayin wannan tsohon ba, amma so yake ami ba ya sabo. Wani malami ke ba da labari, ya ce ya je wani gari ya iske mutane ga sunan musulmi ne, amma kuma suna sakaci sosai da addini. Shine sai yake zargin malamin da ke garin, ya ce ba ka koya masa addini. Ya ce wallahi hankalinsu ne ba wurin addinin ba. Ya ce su kullum sun yi san abubuwa, labarin abubuwan shirme. To wannan wanda ake koya masa din wanda yake dai shi ne mai kyawun ba so suke ba. Ya ce bari ka gani, bari in gwada ma hankalinsu. Kawai sai ya tashi yana magana, ya ce a duk wanda ya buɗe bakin shi, ya hiddo harshen shi, ya yi rawani da harshen, to Allah zai baya gidan aljanna. Kawai sai mutane suka fara hiddo harsunansu, kowa na jawo harshe, ya za ka rawani da harshe? To da adam haka ke, da adam son sabon abu yake, tsoho dai zai ishe shi. Ba shi yasa kaga wasu mutane ba a waɗanda Allah ta'ala ya jarraba a cikin rayuwa da wata fitina ta addini ta shigo sai sun tai wurin sun gani. Wanda wani abin da ake nan ya ishe su, wani sabo suke su, ko kuma ba wani sabo, tsohon dai ne. Manzo Allah ya ce alaikum bil atiq, ku riƙe dai tsohon, babu wani sabon abu. Addinin musulunci yana sabunta saboda bayanin da ake, amma ba wani abu za a zo maka da shi sabo ba. Shi din dai ne wannan koyarwa, babu wani sabo, ba ragi ba ƙari. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce na cika muku addinin ku, saboda haka addini ya cika kenan, ba ƙari ba ragi. To da adam Yana da irin wannan, shi yasa Allah subhanahu wataala sai zo mai da dare kuma ya zo mai da rana. Shi yasa Allah ta'ala ya ce man ilahun ghairullah yatikum bi dhiya, can kuma ya ce man ilahun ghairullah yatikum bi laylin taskununa fi. Wa zai zo muku da rana, wa zai zo muku da dare? Dukkan su babu wanda zai zo muku da shi sai Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahar.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ya ce wa min rahmatihi, yana daga cikin rahma Allah, jinkan Allah subhanahu wataala da tausayin Allah, ja'ala lakumul layla wan nahara, Allah ya sanya muku dare da yini. Tausayin Allah ne, jin kai ne na Allah. Ya halitta muku dare kuma ya halitta muku yini, litaskunu fihi, domin ku samu natsuwa ku kwanta a cikin shi. Awalam yarau anna ja'alna al-laila wan nahara liyaskunu fihi. Allah subhanahu wataala ce mutane shin ba su ga cewa mun sanya musu dare da yini domin su samu kwanciya a cikin daren ba, samu natsuwa su huta? To rama ce ta Allah subhanahu wataala, Allah ya sanya maku wato dare da yini, dare saboda ku kwanta ku huta, wa ja'alna nawmakum subata. Wa wallazi ja'ala al-layla libasa wan nawma subata ja'ala an-nahara nushura. Allah ta'ala shine wanda ya sanya maku wato dare ya zamanto sutura gare ku. Da dare sutura ne ga mutum ai. Yawa, yana rufe sai ka zo cikin dare ka yi ba hannu da mutum baka san wane ne ba. Yawa, wani bai iya yawo ba hulla, amma in dare sai ya cire ta ya sha iska, ko ba haka ba? Yawa, wani bai iya abin nan sa ya shara da rana, amma in dare sai ya sa ya sha iska. Yawa. Wani bai iya hitawa ko gidan shi da ainihin t-shirt da singila, amma in dare sai sa ta yi zo ya zanni sha iska, to da akwai duhu kuma kowa gidan shi ne. Yawwa. Wani kuma zai sa ma saboda wata manufa ya shiga burtu kawai, ya ɓadda kama ya je ta asa shi. Yawwa. A mutum ya shiga gari ku yi ba hannu da shi baka san wane ba ne, alhali kuma wane ne. Kawai sa kifi kawai ya sa hana sallah, shi abin da ya Garba ka gane shi, sa lunet kawai shi kenan, sai ku yi ba hannu har ma ka bai assalamu alaikum wa alaikum assalam, saboda bai ganka da irin kayan da ya san ka da su ba, bai gane ka. To dare sutura ne gabawa. Yawwa. Yadda ya zama sutura gare mu ma mu suturta kanmu. Yadda Allah ya rufa mana asiri da dare, mu ma mu rufa mu kanmu asiri. Mu daina shiga burtu, mu daina ɓadda kama don mu yi aikin banza. To ma in mun ɓoye ma mutane, to Allah ya sani ba. In mutane ba su ganin mu, to Allah yana ganin mu. To da haka Allah ta'ala ya ce litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi. Allah ya ce kuma saboda ku nema daga falalan Allah subhanahu wataala da rana. Falalan Allah ga ta nan, fantashiru fil ardi wa bitagu min fadlillah, ku watsa a cikin ƙasa ku nemi falalan Allah subhanahu wataala ta hanyar balaguro, ta hanyar tashi daga wani wuri zuwa wani wuri, duk da rana ke wannan, da kai da kawo da shagulgula da ayyuka wanda za ka yi daga safe zuwa 12, wani ka yi daga safe zuwa ƙarfe 2, wani ya yi 12 kafin nan 8 zuwa 12, kuma ya dawo ƙarfe 3 zuwa 5. Aiki dai ga yanan, shagali ga yanan. Wani kuma ya buɗe shagon shi tun 8 sai bayan isha'i ya buɗe shi ya rufe shi. Wani kuma ba zai buɗe ba sai ƙarfe 10 bayan magariba ya rufe abin shi. Haka dai ga yanan duka da rana da ake waɗannan abubuwa duka. Allah ya mana rana mubsiratan. Rana abu ne da muke ganin junanmu, muke ganin komi, kowa na ganin kowa. Litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku nemo daga falalan Allah ta'ala mahaliccinku.
Saboda haka Allah ta'ala ya mana rana, waje alnan nahara ma'asha. Allah subhanahu wataala ya yi mana rana, ya yi mana yini saboda mu nemi rayuwar mu a ciki. Ba zaman banza ake ba, ba zaman kashe wando ake ba, tashi ake. Ga nan Allah ya maku ƙasa horara. Allah ta'ala ce wallazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ta'ala shi ya maku ƙasa horara, ya hore maku ita, ba ta kiya muku. Kadiba kaga duk gidajen da ke garin nan, da me aka yi su? Duk ƙasa ce. Kadiba dai garin nan ka gani, girman garin nan. To ba garin nan ba, duniyan nan gaba ɗaya duk da me aka yi ta? Duk da ƙasa aka yi ta. Kuma ƙasar kana gani ba ta ke yi yawa, ta ke karewa, ba za ta kare ba, ba ta karewa. Kaga ta kare, ku ne kuka kare. Allah da ya kawo ku cikin ta, to ya muku inda za ku rayuwa, kuma ya samu sai da ya shirya muku komai, ce kai ku taho. Komai an tana nan maka, babu wani abu da za ka rasa ba. Dan ka rasa, baka da kuɗi. Inda kana da kuɗi, to za ka samu ƙasar da za ka ginawa, za ka samu fili. Allah ta'ala ba yadda za a yi mu cika wannan duniyar. Ƙaryar mu ta sha ƙarya, ba za mu iya cika duniya ba. Komi za mu yi, domin da abin da za mu yi, Allah da ya kawo mu cikinta shi ya halice mu, kuma bai kawo mu duniya ba sai da ya mu wurin zama. Ba za mu canye wurin zamanmu ba, ba za mu canye wurin nomanmu ba, duk ba za su kare ba. In ka ga sun kare, to Allah ne ya tsaye da duniya, shi kenan ta tashi. To saboda kenan tunda Allah ya hore maka kasa, Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi ta tafiya a cikin sasanninta, cikin kwararinta, cikin hanyoyinta, ƙanana da manya. Wa kulu min rizqi, ku je ku nemo arziki kuma ku ci arzikin Allah. Wa ilaihin nushur, ku sani ba yau da gobe da gobe wata rana za ku koma wurin Allah. Za a tattara ku zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa la'allakum tashkurun, kuma dan ku gode ma Allah ta'ala da nau'uka na ibadodi da daddare da rana. Ma'ana Allah ta'ala ya hore maku rana saboda ku nemo abinci, ku nemo arziki, ku yi aiki, ku yi kasuwanci. Da daddare kuma da rana din ma saboda ku gode ma Allah. Kai sallah azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, kai karatun alkur'ani, duk kana da lokaci ai. Kai zikirin Allah, kai salatin annabi, kai tasbihi, kai sadaka, duk godiya ce ga Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya maka dare, Allah ya maka rana. Kuma saboda duk wanda ya saba wani aiki da rana bai samu damar yin shi ba har lokaci ya zo ya wuce, sai ya abin shi da daddare. Ko ba haka ba? In kana wani zikirinka ko wani wurdinka da ka saba da sai baka samu dama nan ba, in dare yayi da sai kake, in dare yayi sai ka yi abinka bayan shayi. Ko kuma da daddare kake yi, kwana ya zo gaba da kai baka walka ba, sai dai da ka ji ana, sai dai da ka kuma gari ya waye kawai, shikenan. Ba ma maganan ka ji assalamu alaikum an sallama sallah, a gaba ɗaya ma gari ya waye, masallatai ma da rufe, samun mutane ma duk kowa ya koma bacci, sannan ka farka. Kuma kai da dare kake abin yanzu, sai ka yi abinka da rana. Kana tashi cikin dare ka yi warakawoyinka, sai ka yi abinka da rana. Ko kai karatun alkur'ani cikin dare baka samu ba, bacci ya ɗauke ka, sai ka yi da rana. Ko wani zikiri da kake da daddare adadin shi kaza ka sa ma kanka, baka samu da daddare ba, da rana sai ka yi abinka. Yasa Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ta'ala shine wanda ya sanya dare da rana. Allah ta'ala ya sanya su wani na maye wani, yawa wani na tafiya, wani na zuwa. Allah ta'ala ya sanya su haka ne liman arada an yadhakkara, ga wanda yake so ya abin nan ya doki wa'azi, aw arada shukura, ko kuma wanda yake nufin godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sanya mu cikin masu gode mashi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yunadihim, kuma ka tuna ranar da Allah subhanahu wataala zai kira mutane. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce aina shuraka'i, ina abubuwan tarayya ta, alladina waɗanda kuntum taz'umuna, kuka zamanto kuna tsammani cewa su ne allolinku, ina suke? Ma'ana wannan kira ne na bida Allah ya cikin wannan sura, kuma irin wannan wanda muka karanta shi a wayo mai nadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladina Kuntum taz'umuna, ko?
كنتم تزعمون. Na'am.
Yawa, waɗanda kuke raya, waɗanda kuke tsammani, waɗanda kuke zaton cewa su ma alloli ne, ina suke? Ga ni na tara ko ba su suka tara ko ba su, ina suke? Wannan ba Allah subhanahu wataala zai wannan kira ne saboda mai ƙara kwankwasa zukatansu da kuma tir da Allah wadare ga dukkan wanda ya bauta ma wato wani Allah subhanahu wataala tare da Allah. Duk wani wanda ya shirka da Allah ya je ya bauta ma wani, ya ɗauki wani abu daga cikin abubuwan da ba a yi ma kowa su sai Allah, to Allah ta'ala zai kira shi a wannan rana gaban idanun kowa da kowa. Allah ta'ala ya ce musu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, ina shuraka'i. Allah ya faɗi wannan saboda sun ce Allah yana da sharik, shi kuma Allah ya ce la sharika lahu. Ko ba haka ba? Shi Allah bai da abokin tarayya ko ina. Allah ya ce qul alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min zahir. Allah ya ce ka gaya musu ku kira waɗanda kuke tsammani cewa su ne Allah ba Allah ba. Ka gaya musu la yamlikuna mithqala dharra, waɗannan waɗanda suke roƙo wanda ba Allah ba, ba su mallaki daidai da girman ƙwayar zarra ba. Duk abin da ka gani duniyar nan na Allah ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, lillahi mulku samawati wal ardi. Abin da ke cikin sammai da kasai, mulkin sammai da kasai duka na wane ne? Duka na Allah ne. Allah ne ya baka, kaga an ce ya baka kenan nawa ne abin?
Nashi ne.
Naye ne ya baka.
Na'am.
Komi da komi. Dan adam baya da komi cikin wannan duniya sai abin da Allah ya bashi. To da haka Allah ta'ala bai da abokin tarayya, amma sai Allah ya kira su da yadda suka ce yana da din, sai ya ce ina suke waɗanda kuka ce abokan tarayya tare, ina suke? Allah ya ce wa malahum fihi min shirk, ko wa malahum fihi ma min shirk. Su waɗannan waɗanda kuke roƙo wanda ba Allah ba, ba su tarayya da Allah cikin halittar sammai ko ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma Allah bai da wani mataimaki a cikin su. Da Allah ta'ala ya halicci sama cikin kwana 2 da ya halicce ta, babu wani wanda ya kama ma Allah. Ba wanda ya ce ma Allah ga gudunmuwa ta, ga taimako na, ga ɗauki na, ai babu. Bari mu zo mu kama gayya, ba ku nan ma, ba kowa ma wurin aka yawo, balle ka kama, ba a yi ka ba, ba ka nan. Haka kasai. To da haka Allah subhanahu wataala zai ce masa ina suke waɗanda kuke tunani a duniya su ne alloli waɗanda kuka zanki sarrafa musu nau'uka na ibada wanda ba a sarrafa ma kowa su in ba ni ba. Allah ya ce wa nazana min kulli ummatin shahidan, sai muka ciro mai shaida daga kowace al'umma, ma'ana manzo kenan.
Na'am.
Kowace al'umma mun ciro manzanta.
Na'am.
Fa qulna, sai mu ce hatu burhanakum, ku kawo dalilinku akan ingancin abin da kuka yi kirari na cewa Allah ta'ala yana da abokin tarayya, ku kawo hujja. Fa alimu anna al-haqqa lillah, sai su tabbatar da cewa lalle gaskiya ta Allah ce shi kadai, ma'ana babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Saboda ba za su iya ba da amsa ba, ba za su yi magana ba, su shiru, kuma ba za su kirkiro wata amsa da za su ba Allah ba. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma da abin da suka zamanto suna kirkirawa na ƙarya ya bace ya bar su. Mana waɗannan gumaka da suka bauta ma, da mutane da aljannu da mala'iku da sauran halittun da suka bauta ma, duk gaba ɗaya sun tafi, ba za su amfane su da komi ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala cikin wannan ayoyi guda biyu yana kiran mu ne zuwa ga mu kadaita shi da ibada, mu kadaita Allah da bauta, mu bauta ma Allah shi kadai, mu tsarkake addinin mu, kan mu bata addinin mu da sanya wani Allah cikin ibadodin da muke ma Allah subhanahu wataala. In muka yi haka mun yi asara, mun tabe, ba za mu samu komai wurin Allah subhanahu wataala ba. Allah ya kiyaye mu da tabewa da asara. Allah ya azurta mu da yi dan shi. Allah subhanahu wataala ka azurta mu da yi domin kai ya Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yabe mana, Allah ka sa mu gyara. Ta'ala ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu. Mu ma duk muna ciki, Allah ka biya mana bukatunmu. Da waɗanda suke roƙon addu'a mu ma a wurin mu a fake, Allah subhanahu wataala ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu. Wannan azumi da za mu kai na 11, Allah ta'ala ka karɓe shi ya Allah. Allah ka sa mun yi shi daidai ya Allah. Allah ka sanya mana shi cikin kyawawan ayyukanmu ya Allah. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yafe mana su ya Allah. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Karba mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo mana ƙarshen duk wata wahala da muke shanta ya Allah. Allah ka faranta rayuwar mu ya Allah. Allah ka ba mu aiki mai albarka ya Allah. Damuwar da muke samu a cikin aikin mu ko kasuwancin mu, Allah ka yaye mana su ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Marasa lahiyan mu Allah ka ba su lahiya. Masu lahiya Allah ka kara masu lahiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa su huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah garin nan namu na Maradi Allah ka ƙara kawo mashi alkhairi ya Allah. Alkhairin da ka kawo mai kuma Allah ta'ala ka tsare ya Allah. Allah ka tabbatar da haka ya Allah. Allah ka sa ya amfani yan garin nan namu ya Allah. Allah ka ƙara kawo alkhairi cikin ƙasar mu gaba ɗaya ya Allah. Ka ba ƙasar mu lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana arziki ya Allah. Ka ƙara mana wadata ya Allah. Allah ka ƙara kawo ci gaba a cikin ƙasar mu ya Allah. Allah ka sa ƙasar mu ta ci gaba ya Allah. Waɗanda ke neman ƙasar mu ta ci gaba Allah ka sa ta ci gaba ya Allah. Waɗanda ke neman ta ci baya Allah ka sa su su ci baya, ita kuma ta ci gaba ya Allah. Allah ka ƙara musulunci ɗaukaka ya Allah. Ka ƙara mu musulunci haɗin kai ya Allah. Ka ƙara mu musulmi dunkulewa ya Allah. Ka ƙara musulmi soyayya da juna ya Allah. Da tausaya ma junansu da taimakon juna ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu, samarinsu da 'yan matansu ya Allah. Ka ba su aiki mai albarka, ka ba su ilimi mai albarka. Allah ka raba su da lalacewa, ka raba su da gurbacewar tarbiyya ya Allah. Allah ka sa su zamanto manyan gobe na ƙwarai ya Allah. Allah ka ji roƙonmu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka shayi mana hawayenmu ya Allah. Wanda ke nema aiki bai samu ba Allah ka bashi mai albarka ya Allah. Wanda yake nema ya samu kuma Allah ta'ala ka riƙa mashi ka sa mai albarka ya Allah. Wanda baya da jari yana nema Allah ka bashi jari mai albarka. Wanda ya samu kuma Allah ka riƙa mashi ya Allah. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Allah ka shayi mana hawayenmu da muke gaban ka ya Allah. Ba mu da wani Allah wanda ba kai ba ya Allah. Allah muna kuka gaban ka ya Allah, saboda muna da abubuwa da yawa da suka dame mu ya Allah. Allah ka shayi mana hawayen mu ya Allah. Ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.